Danna subscribing kuma danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Hello.
Rike al'ada ‘yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ‘yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ɗan uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ɗan uwa, riƙe al'adar Hausa.
Sada ƙaunar ki a rai su suka dame ni, na matso sai ki matso kar da ki kore ni. Mace ‘yar Hausa Fulani jo nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Kai na zaɓa zuciya ba ta da tamkar ka, kai nake so rayuwata duka na baka. Na daban kai na daban ne tuni ka haska, a jini na da jikina tuni ƙauna ta yi rassa. Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa.
Ga hannuna ki riƙe kin ji gwanar tsafta, ni da ke mun zama ɗaya zuciya ta furta. Ke na kalla ke na hanga a cikin mata, zani taka na yi juyi da rawa ta mu ta Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Ni kalaman ka sukan sani cikin shauƙi, a cikin zuciya kai za ka riƙe mulki. Masarauta da sarautar ga ta mamaki, jinjina na yi maka sarki a cikin fadar Hausa. Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada.
Kin san menene wannan ko? Menene wannan? Freshiyo ko? Madalla, kin taba sha a gidanku? Saboda Allah. Kai. To ko in canzo miki da bobo? Eh? A canzo da bobo? Kai. Na rantse da Allah. Ni fa mugu murke nake yi. Tun da na ga ki. Na ji ina bala'in ƙaunaki. Gashi dai muna makota. Babu hali. Ni kuma gaskiya tsakani da Allah. Tun da nake neman mata, ban taɓa ganin macen da nake so in aura ba kamar ki. Ga shi kin yi karama. Kin yi karama. Ke? Kin san ko ni wa kika mare ni? Ni kika mara? Ku ta maburan uba.
Allah ku ta kuma ƙara maka.
Kamar ya ki ƙara min. To na rantse da Allah dan dai kawai ina son ki ne. Shi yasa kika mare ni. Ne haƙuri. In ba haka ba na rantse da girman Allah. Ke bai ki saki mare ni ba. Wallahi tallahi. Ko dai na ce ina son ki, in za ki rena min wayo. Eh? Na zo.
Kaga wannan gashin sai na tsike shi.
Ya haƙuri dan Allah.
Tashi ka bar nan wajajen.
To ko dai an na ce.
Tashi ka bar nan wajajen.
Yarinya karama da magana. Ya haƙuri dan Allah. Zai tsinke.
Wuce ka bar nan wajajen.
Zai tsinke.
Wuce to ka bar nan.
To na rantse da Allah ba zan ba da ba.
To sai Allah sa ka fada.
Yanzu kalamai na sun zuba abin zaki nan?
Sama ƙara ma ba za ka yashe ba.
Ina baki haƙuri. Allah ya isa.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian.
Ina yi ma dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. So a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne. Idan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da ƙuraje, idan mace ne idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan. Wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.